Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hanna kashi na 15, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan sun tashi daga bacci ne wajen sallar azahar suka yi wanka, suka caɓa ado, suka yi sallah, sai Haisam ya kama hannun amarya suka nufi ɓangaren Ramla, wacce tuntuni ta sa an shirya musu abinci kala biyu. Da yake ta san a nan za su dinga cin abincin rana da na dare, saboda Haisam ya dakatar da kukun Hanna sai nan da sati 2 sannan za su zo su ci gaba da yin abinci, kada su zo su dame su su rage musu wani ɓangaren na jin daɗi. Ramla na ganin su ta taso da fara'a da murna ta zo ta rungume Hanna, sannan ta rungume Haisam ta sumbaci kumatunsa ta ce, kun tashi lafiya? Suka amsa mata da lafiya lau. Ta kai su wajen katafaren teburin cin abinci mai ɗauke da nau'ikan girke-girke kala biyu. Suna cin abinci suna hira suna ta tuntsura dariya kai ka ce gidan biki ne. Haisam ya iya surutu da hira, haka ma Ramla tana ta magana, Hanna ce dai kawai sai ta yi da gaske. Tunda ita ba gwanar surutu ba ce, tana jin su suna ta surutu sai dai ta yi dariya. Idan na dariya ne, idan kuma Haisam ya yi mata tsiya sai Ramla ta shigar mata. Tana tare mata don ita ba ta iya surutu ba sosai, kuma ko ba haka ba tana ganin girman Ramla da Haisam da wata kima a wajenta, don haka take jin nauyin ta yi ta shiga hirarsu ta zolaye-zolaye da suke yi. Da suka gama cin abinci sai suka koma kan kujerar falo suna kallo. Haisam da Ramla a kan doguwar kujera suke a zaune. Hanna kuma tana wata kujera a gefensu suna kallon kaset ɗin bikin Hanna da Haisam na shagalin da aka yi a Tahir Guest Palace. Ango da amarya ne aka hasko a tsakiyar filin. Duk sun ƙura wa juna ido, Hanna na hawaye a kaset ɗin. Ramla ta yi ajiyar zuciya ta ce, soyayya kenan. Haisam ya ɗan harare ta ya ce, me wani soyayya? Ramla ta tuntsire da dariya ta ce, me to abin harara kuma don na ce soyayya? Kawai cewa na yi soyayya masoya na gani. Haisam ya yi murmushi ya ce, na san da magana a bakinki. Ramla ke ce fa, na san halinki sarai. Ta dariya ta ce, Da dai zancen wani abu amma da dai zancen wani abu zan yi, amma na fasa tun da har ka sa a ranka zan ce wani abun. Haisam ya jawo hannunta ya murɗe ya ce, sai kin faɗa zan sake ki. Hanna ta yi murmushi ta ce, yaya Haisam, kar ka karya min antina fa. Ramla ta yi ɗan ƙara ta ce, yallaɓai yi haƙuri ka sake ni zan faɗa maka. Haisam ya saka mata hannu ya ce, to faɗi ina sauraron ki. Ramla ta gyara zama ta dube shi ta yi murmushi ta ce, kafin in faɗi abin da zan faɗa, don Allah zan yi muku ‘yan tambayoyi za ku amsa min? Haisam ya ce, za mu amsa miki mana yadda za mu yi. Ba yadda za mu yi tun da Allah ya haɗa mu da ‘yar jarida. Ta juya ta kalli Hanna ta ce, ke fa ƙanwata. Idan na tambaye ki za ki bani amsa tsakani da Allah? Akwai abin da nake son in ji ne sai in haɗa in faɗa muku abin da yake cikin raina. Hanna ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, mai zai hana in baki amsa antina, zan amsa duk abin da na sani insha Allah. Ramla ta jawo lokar jikin center table ɗin ta ɗauko wani ɗan littafi da biro. Ta ce, yallaɓai ta kanka zan fara. Ya gyara zama ya ce, ina jin ki, sharaɗi ɗaya. Idan kika yi min karkatacciyar tambaya sai na ƙara murɗe miki hannu. Ramla ta yi dariya ta ce, na yarda. Tambaya ta farko ita ce, za ka iya gaya min yaushe ka fara son Hanna a cikin zuciyarka? Hanna ta juyo ta ƙurawa Haisam ido tana son ta ji amsar da zai bata. Haisam ya yi shiru, can ya yi murmushi, ya kalli Ramla ya ce, tun ranar da na fara ganin Hanna na ji ta kwanta min a cikin raina a matsayin 'yar yarinyar da ya kamata in taimakawa. A hankali kuma sai na ga tana da hali na gari kamar ladabi da biyayya, kunya, tawakkali, haƙuri, sanin ya kamata, tsafta, tausayi da kuma sauransu. Sai na ji tana sake shiga cikin raina, amma ba zan ce ga lokacin da soyayyar da nake yi mata ba.
Na fara yi mata ba, saboda a lokacin yarinya ce. A hankali kuma sai na ji Hanna ta hau wani matsayi a zuciyata wanda ya wuce na sabo, ya zama idan tana nan haka nake ta zama ina kallonta, saboda wani sonta ne ya dinga shiga zuciyata a hankali. Ina hango ta ma a matsayin matata ta aure, sai in hango Hanna. Daga nan ƙwaƙwalwata ta tantance mun son Hanna nake, sai na danne shi a zuciyata na kasa furtawa saboda wasu dalilai masu ƙarfi. Haisam da Hanna suka haɗa ido suka yi wa juna murmushi. Ramla ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Na gode." Sai tambaya ta biyu. Kakan tuna Hanna a zuciyarka kamar sau nawa a rana? Haisam ya ce, ko ina ganin Hanna ko ba na tare da ita, ko da yaushe ina tunaninta. Ramla ta ce, ita kuma tsohuwar abokiyar zaman ka fa, me matsayinta a cikin zuciyarka? Tsakani da Allah kuma nake so ka yi magana. Su duka suka tuntsire da dariya. Haisam ya ce, ita Anti Ramla farko ba na ra'ayin soyayya, don ni har kunya nake ji idan aka ce wai ina da budurwa. Daga baya na ga lallai Anti Ramla tana so na da gaske, sai na ga ya kamata in aure ta. To akasin da aka samu har ta bani haushi shine da na je na durƙusa har ƙasa ina roƙonta ta yi min izini na auri Hanna ta ƙi. To shi ne ni ma na toshe mata hanyar walwala kamar yadda ta hana ni nima. Su duka suka tuntsire da dariya. Ramla ta ce, da fatan yanzu an buɗe mata hanyar walwala, tunda ita ma ta buɗe maka. Ya dariya ya ce, ai tuntuni ma zancen da ake yi yanzu babu matsala, ina son ta sosai. Ramla ta yi ajiyar zuciya ta ce, Allah ya sa haka ne, amin. Ta fara rubuce-rubuce a jikin takardar da ke hannunta. Can ta ɗago ta duba Hanna ta ce, ƙanwata, gare ki na dawo. Shin yaushe kika fara jin son mijinki Haisam? Haisam ya zura mata ido ƙyam yana kallonta. Hanna ta gyara zama ta yi murmushi ta ce, Yaya Haisam dai wani muhimmin mutum ne a cikin rayuwata. Tamkar ɗan jariri ne wanda ya buɗe ido. Daman wacce ya kamata ya fara sani a duniya ita ce mahaifiyarsa. To ni ma haka na kasance. Ina buɗe idona sanda na fara sanin meye rayuwa, Yaya Haisam na fara sani. Don haka shi ne wanda na saba da shi. Da na fara sanin meye so, tsuntsun son kuma ya dira ya faɗa a kan shi. Na kasance ko da yaushe shi ne a raina. Murmushin Haisam kawai yake yi. Ramla ta ce, haka ne, to na gode ƙanwata. Ta sake rubuce-rubucenta, daga ƙarshe ta rufe littafin. Ta ajiye a gefe, ta ɗago ta dube su ta ce, dalilin da ya sa na yi wannan tambayoyin shi ne, akwai wani shiri da nake son yi a zuciyata in har mijina ya bani izini. Ina so in faɗakar da matasa da samari da 'yan mata a kan soyayya. Saboda na koyi darussa da dama a kan lamarin nan naku. Haisam ya ce, ki faɗakar a ina? Ramla ta nisa ta ce, a matsayina na wacce na karanci harkar yaɗa labarai, ko in ce 'yar jarida, a gidan rediyo mana. Haisam ya girgiza kai ya ce, ba zan yarda wani ƙato ya dinga jiye min wannan zazzaƙan muryar taki ba. Hanna ta ce, ai ba shi da aibu don mace ta yi aiki a gidan rediyo. Ramla ta ce, yauwa ƙanwata, faɗa masa dai. Ni ba ma aiki na ce zan yi ba, kawai a sati sau ɗaya zan yi shirin, kuma ni zan ɗauki nauyin shirin. Haisam ya ce, meye shirin? Sai cewa kike shirin shirin, to faɗa mini. Yaya sunan shirin ma da kike ta damun mutane? Ramla ta yi dariya ta ce, ni zan faɗakar a kan soyayya ne, mecece soyayya, kuma yaya ake yin ta, kuma da wa ma ya kamata a yi. Haisam ya ce, haka sunan shirin kenan, da wa ya kamata a yi soyayya? Ramla ta ce, sai na yi tunani dai in san sunan shirin da zan sa. Ƙanwata, ko za ki zaɓa mini sunan da ya dace in sa wa shirin? Ta tambayi Hanna. Hanna ta yi dariya ta ce, anti ki sa wa shirin kawai suna Soyayya Gaskiya Ce. Haisam da Ramla suka haɗa baki suka ce, Soyayya Gaskiya Ce. Ramla ta ce, gaskiya sunan ya yi, haka zan sa masa. Ƙanwata, kin ce wani abu ke ma. Ina fatan za ki tallafa min wajen shirin ya yi farin jini, wajen bugo min waya da ba da shawarwari. A Freedom Radio zan yi shirin insha Allah idan yallaɓai ya bar ni. Kaga ita ma ƙanwata Hanna sai ta rubuta JAMB wannan shekarar ta karɓo result ɗinta. Ta zo ta shiga BUK domin ta ci gaba da karatunta. Tuntuni ina 'yan shirye-shirye na a gidan rediyo don ni ina bala'in sha'awar yin aiki a gidan rediyo ko talabijin.
Tun ina yarinya, don haka ne ma na karanci karatun mass comm. Ke fa Hanna, me kike sha'awar karanta? Hanna ta yi murmushi ta ce, ni da ke science na yi a secondary school, ina sha'awar in karanci medicine ne ko biochemistry. Haisam ya dube su dukansu ya tura hula ƙeya ya ce, ku gama sha'awarku, ina jin ku, ba sai na bar ku ba dai za ku ci gaba. Ramla ta ce, haba yallaɓai, ya za ka yi mana haka, sai ka ce wani mutumin can ƙauye, kamar wani tsoho kake ƙoƙarin hana matanka karatu da aikin da zai amfani jama'a. Ka ga yanzu kamata ya yi a ce ƙarshen watan nan kai da amaryarku ku fita honeymoon zuwa wasu ƙasashen, ku yi kamar wata guda a can. Ni kuma kafin ku dawo na fara shiri na a Freedom. Haisam ya ce, to uwar tsari, tsara mana tafiyar, wace ƙasa ya kamata mu je? Ramla ta ce, kaga da farko ya kamata ku fara zuwa Dubai, daga can sai London ku huta sosai. Idan kuka dawo sai ku wuce America, daga nan kuma sai ku wuce ƙasa mai tsarki, tunda lokacin hajji ya yi, ya ma kusa, sai ku zagayo ku dawo gida. Haisam ya duba Hanna ya ce, hakan Hanna ya yi miki? Hanna ta yi murmushi ta ce, ya yi min tunda hakan ya yi wa anti. Ai ni ba ni da zaɓi. Ramla ta ce, haka za a yi yallaɓai, ni kuma sai ka bar ni in fara shiri na a gidan rediyo duk sati. Haisam ya yi dariya ya ce, na ga kin damu da wannan shirin naki, to na bar ki ki je ki yi, Allah ya taimaka miki. Idan kin ji an fara sai da fom ɗin jarabawar JAMB, sai ki saya wa Hanna idan lokacin na san ba ma nan. Kafin mu tafi zan je in Kazaure makaranta can in karɓo mata jarabawarta. In ya so sai ta shiga BUK, shi kenan sai ku saka min marata, ni kuma na huta ko? Suka haɗa baki dukansu suka ce mun gode. Murna ce ta lulluɓe su dukansu, musamman Hanna da take ta nanata sunayen ƙasashen a zuciyarta. Dubai, London, America, Saudiya. Lallai wa ya ga Hanna a ƙasashen Turai, har aikin hajji ma zan yi. Yadda Hanna take so ta je Makka, sai gashi ko sati ba ta yi ba a gidan miji an biya mata, sai hamdala take yi wa Allah a zuciyarta. La'asar ta sai dukkaninsu suka tashi suka yi alwala suka yi jam'i. Suka yi sallar la'asar suka ci gaba da hira da kallon talabijin. Sallah ce kawai take tashin su. Bayan sun yi sallar isha'i ne suka wuce teburin cin abinci suka ci abincin dare. Ramla ta raka su har ɓangaren Hanna ta yi musu sai da safe. Ta dawo nata ɓangaren. Hanna tana mamakin irin wannan kirki irin na kishiyarta Ramla. Ashe yanzu akwai kishiyoyi irin Ramla da zuciya ɗaya take abinta da wasa da dariya. Hakika ta yi dace da miji da kishiya ta gari. Hanna ta faɗa a zuciyarta. Babu ɓacin rai a zuciyar Hanna a yanzu, sai farin ciki ko ina ta waiga. Haka Allah yake ikonsa ai, Allah mai girma. Kwana Haisam 10 a ɗakin Hanna kamar yadda Ramla ta amince masa ya yi. Haisam da amaryarsa Hanna suka cancare amarci. Cikin kwana 10 sun faranta wa juna rai fiye da yadda ake tunani. Bayan sun idar da sallar isha'i ne suke wuce. Bayan sun idar da sallar isha'i ne kamar yadda suka saba ko da yaushe suke yi a ɓangaren Ramla. Sai Haisam ya ce su taso su je gidansu su gaishe da hajiyarsa. Haisam ne yake tuƙawa. Ramla kuma ta zauna a gidan gaba tunda ita ce za ta karɓi kwanan daren yau. Hanna tana zaune a kujerar baya suna hira da wasa da dariya. A hanya har suka isa Suleiman Crescent cikin gidan su Haisam. Hajiyar Haisam ta yi matuƙar yin farin ciki. Hankalin Haisam a kwance, ita ma sai farin ciki ya kama ta. Hanna da Ramla suka durƙusa gaba ɗayansu a gaban surukarsu suka gaishe ta cikin ladabi da biyayya. Ta amsa musu cikin fara'a gami da yi musu nasihohi a kan su ci gaba da zaman lafiya kamar yadda suka fara. Kada su saurari 'yan zuga, su toshe kunnuwansu saboda wasu mutanen suna da baƙin ciki, ba sa so su ga ana zaman lafiya. Ta ci gaba da cewa zaman lafiyarsu shine farin cikin ɗanta Haisam, farin cikin Haisam kuma shine kwanciyar hankalinta. Daga ƙarshe ta yi musu godiya da fatan alheri. Lemuka kala-kala da snacks kala-kala ne ta yi musu, ta sa masu aiki suka kawo musu. Bayan sun sha hira ne sai Haisam ya ce su taso su tafi. Har bakin ƙofa Hajiyar Haisam ta rako su ta yi musu sai da safe, sannan ta koma gida. Suka shiga mota suka tafi.
Gidan Yaya Habib suka nufa da yake Hotoro GRA, suka daki gurbi don Yaya Habib baya gida, amma matarsa Hidaya tana nan. Ta tare su da fara'a ta rungume aminiyarta Ramla suka shiga cikin ɗaki. Hanna da Haisam suka zauna a falo suna kallon talabijin ɗin da ke kunne. ‘Ya'yan Yaya Habib guda biyu ne, Zakar da Nana, suka zo wajen Hanna da Haisam suna taya su hira. Ramla da Hidaya suna cikin ɗaki suna zazzaune a gefen gado. Hidaya ta ce, "Kin san me yasa na jawo ki ɗaki muka keɓe? To ba wani abu ba ne illa in ce ni da su Aisha suke da Hauwa Mamman muka faga. Mun dace mu yi miki nasiha wallahi Ramla, kin ba mu mamaki duk wannan zafin naki ashe na banza ne. Ina bakin nan naki na masifa, har kika yarda kika zama baiwa 'yar kallo saboda wata yarinya 'yar ƙauye, ga ta kuma tana ƙoƙarin ƙwace miki miji. Ramla ta yi ajiyar zuciya ta ce, ai har wato har mitin ma kuka shiga a kaina ko da su Hauwa Mamman. Hidaya ta ce, eh mana, daman jibi muka yi za mu haɗu a gidan Aisha Sule. Mu je gidan naki, dole mu faɗa miki gaskiya a kan abin da zai cuce ki. Me ya ƙawancen idan ba mu gaya miki ba, wa zai faɗa miki? Wallahi wannan 'yar buzuwar da kike gani kina wani ƙara wayar mata da kai. Sai ta waye ta ci ta ƙoshi, sai ta mamaye gidanki kin zama 'yar kallo. Ramla ta ce, haba Hidaya, yanzu ke da kanki kike ce min haka? Bayan kin ga duk tsananin tashin hankalin da Haisam ya shiga da iyayensa da danginsa gaba ɗaya a sanadiyyar raba shi da Hanna. A gaban idona da bayan idona, babu surutun da ba a yi min ba na cewa Haisam na hana Haisam ya auri wacce yake so, gashi ni ma ban samu soyayyar shi ba. Yanzu Allah ya amsa addu'ata kuma ya yaye min tsananin kishi ya cusa min ƙaunar Hanna. Muna zaune ƙalau da mijina, ke kowace mace yanzu. Hidaya ba ku isa ma ku taya ni addu'a da fatan alheri ba. Allah kar ya juyar da rayuwata ta koma ta baya. Na ci gaba da samun zaman lafiya ni da abokanan zamana. Ramla na rufe bakinta sai suka ji murya Haisam ya leƙo yana cewa, to kuskus ɗin da kuke yi ya isa, ku fito a haɗu a yi hira har Hanna. Hidaya ce. Haisam ya ce, gaskiya kam Hidaya kin iya, ai ba 'yar gida za ki ja ba, ba ita ce ba, ga baƙuwa nan an kawo miki shine kuma za ki ja 'yar gida ki shige. Haka ake karɓar baƙi? Hanna ce baƙuwa sai ki ja 'yar gida ɗaki ki bar baƙuwa a waje. Bayan ita ma kawo ta nai ta saba da dangi. Hidaya ta ce, ta ja Ramla suka yo waje. Ramla ta yi dariya ta ce, ku yi haƙuri ina kallon kayan jariran da ta siyo ne. Ka san ta kusa haihuwa. Hidaya ta taɓa baki ta ce, wa ya ga baƙuwa? Ni dai da wannan baƙuwar taka ba na marhabin da zuwanta. Ko kuma ba baƙuwata ba ce balle abin da ya yi Ramla shi ya yi ni. Ramla na sani. Haisam ya ɗan harare ta ya ce ban gane ba. Hidaya ta ce, haka za ka ce mana wannan baƙuwar da kake cewa na yi. Ni ba na marhabin da zuwanta saboda ni Allah bai sa mun son amare ba. Me za a yi da su? Su shiga gida su tarar da mace da 'ya'yanta su yi kane-kane a ciki. Su ƙwace mata miji, idan ba a yi sa'a ba ma sai sun fitar da ita. Ni Ramla na sani. Duk wata baƙuwa ni ban san ta ba. Ramla ta ji wani iri a cikinta. Abin makunya da ya rufe ta gaba ɗaya. Ta yi sauri ta katse Hidaya ta ce, Hanna ai ƙanwar mu ce bari in ɗauko mata lemo ma a kicin. Ta yunƙura za ta tashi Haisam ya sa hannu ya dakatar da Ramla ya ce, Ramla bar shi ba komai, ba sai kin ɗauko mata lemo ba tunda matar gidan ba ta ɗauko mata ba, ke ma ba za ki ɗauko ba. Tunda mata ce Hanna ba baƙuwarta ba ce ai mu tashi mu tafi. Inda ake neman ta ake son ta kuma. Hanna ta sunkuyar da kai ƙasa jikinta ya yi sanyi ƙalau. Hidaya ta sake yatsuna fuska ta ce, lallai Ramla sannu da ƙoƙari irin wannan rawar kan da jikin da yake yi a kan amaryar shi. ‘Yar gwal ce kenan ba a taɓa ta. Hanna ta miƙe ta fice da sauri ta nufi wajen mota ta tsaya. Yayin da gabanta ya hau faɗuwa fargaba fa take kada Hidaya ta zuga Ramla ta canja musu yanayi. In har kuwa Ramla ta canja yanayi, To ai kuwa za ta shiga halin ƙunci muddin suka shiga tsiya-tsiya da Ramla. Hawaye ne ya zubo mata daga idanuwanta. Hanna ta jingina kanta a jikin mota tana hawaye. Haisam ya tsaya kawai yana kallon Hidaya, haushinta ya hana shi tunano kalmar da zai faɗa mata. Ya girgiza kai ya juya ya dubi Ramla, wacce ita ma ta yi tagumi a zaune. Ranta ya gama ɓaci saboda abin da ƙawarta ta yi wa kishiyarta. Ya ajiyar zuciya ya ce, "Ramla, ai kin ji abin da Hajiya ta faɗa muku ɗazu. Ko kaɗan hakan, don haka ya kamata ki kula, ki kiyaye, sai kin toshe kunnuwanki. Saboda yanzu 'yan ziga, 'yan neman kar a zauna lafiya, ki yi amfani da hankali da tunani sai ki yaƙi da zuciyarki, ki yi watsi da wasu. Kada ki sake ki cusa wa zuciyarki wannan shawarwarin da ake baki. Gaskiya Hidaya, ba Hanna kika wulaƙanta ba, ni kika wulaƙanta, don Hanna bata san hanyar ɗakin ba, ni na kawo ta, kuma Hanna bata auro kanta ba sai ni da na auro ta na zo na haɗa ta da Ramla. Ban ji daɗin abin da kika yi min ba Hidaya, ko yayana Habib ne ya yi wa Hanna irin wannan wulaƙancin, zan faɗa masa gaskiya, kuma ba zan sake takowa gidansa ba har abada, balle Hanna ta zo. To amma yanzu tunda ba shi ba ne ya yi min hakan, ba zan ce na daina zuwa gidan nan ba kwata-kwata, tunda dan shi nake zuwa. Na gode, sai an jima." Ya miƙe ya fita a fusace. Ramla kuwa da cikin fushi ta ce, "Hidaya, kin min haka ko kin ji daɗi? Me yasa kika yi min haka? Yaya kike so na yi da rayuwata?" Hidaya ta taɓa baki ta ce, "Dalla banza, ke ma ɓacin rai kike dan na yi wa kishiyarki wulaƙanci ko? Ni Ramla kina bani mamaki, wallahi duk yadda aka yi wannan amaryar taki ta shanye ki." Ta sa hannu za ta riƙo Ramla don ta ga Ramla ta yi matuƙar damuwa. Ramla ta kauce ta ce, "Ban ji daɗi ba gaskiya, yau kin ɓata min rai." Ramla ta miƙe ta fita. Hidaya ta bi ta da kallo ta har ta fice. Ta yi murmushi ta riƙe baki ta ce, "Banza, wai fushi take a kan na taɓa kishiyarta. Ki mutu mana, ai har in gidan nan ne. Sai mun zo mun yi wa Hanna ta tas a cikin gidan naki, sai dai a tsire mu. Yarinya duk ta rikita miki miji har ya kusa mutuwa saboda ƙiri-ƙiri kina ganin ta a cikin gidanki kin kasa mata komai. Ke ma sai ta halaka ki tukunna." Da Haisam ya fita ya nufo inda Hanna take a jingine jikin mota tana kuka. Ya sa hannu ya dafa bayanta ta juyo da sauri. Sai ta ga Haisam, ta yi murmushi ta sa hannu za ta goge hawayen idonta da sauri don kar ya ga kuka take yi. Sai Haisam ya riƙe hannun ya ce, "Kuka kike yi?" Ta sake zubo da hawaye ne. Ya ce, "Hanna, ki daina kuka kin ji, ki yi haƙuri. Me na kukan kuma? Me Hidaya ta isa ta miki da har za ta sa ki zubar da hawaye? Kar ki damu, mutane daban-daban ne masu halaye daban-daban. Dole dama a sami 'yan zuga marasa son su ga ana zaman lafiya." Ya rungume ta yana goge mata hawaye. Sallamar Ramla ce ta sa su duka suka ɗago. Ramla ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kuka take yi?" Haisam ya ce, "Lallashinta nake, don ba ta ji daɗin abin da Hidaya ta yi mata ba." Ramla ta matso ta dafa ta ta ce, "Hanna, ki yi shiru ki daina kuka, kada ki damu kin ji. Ina da hankali kuma na san duk mai hankali mai ƙaunata ba zai bani shawarar kan in zauna da kishiyata lafiya ba. Kamar yadda Hajiya ta faɗa mana ɗazu, sai mun toshe kunne ne. Ke ma haka za ki samu ƙawaye ko 'yan uwanki masu zuga a kan zamana da ke, sai mun toshe kunnuwanmu gaba ɗaya mu duka. Hidaya kuma ba ta fahimci wace ce kishiya ba, kuma me kishi, amma insha Allahu komai zai daidaita kin ji, kar ki damu da ita." Hanna ta gyaɗa kai ta sa hannu ta goge idonta, ta ce, "Na ji Anty Ramla, na gode." Haisam ya ce, "To yi murmushi sai mu san kin wuce." Sai su duka ukun suka tuntsire da dariya. Hanna ta buɗe wa Ramla ƙofar mota ta shiga ta zauna sannan ta rufe. Ita ma ta buɗe ƙofar baya ta shiga ta zauna. Haisam ya shiga ya kunna ya ja suka tafi. Ba su tsaya a ko'ina ba sai ƙofar gidansu. Mai gadi ne ya taso a guje ya zo ya buɗe musu gate. Ya duka har ƙasa ya miƙa gaisuwa. Haisam ya wuce kai tsaye cikin gida ya je ya tsaya a wajen da ake ajiye motoci. Su duka suka buɗe ƙofofin motar suka firfito. Haisam ya ce, "To ai sai mu je mu raka Hanna ɓangarenta." Suka ɗunguma suka nufi ɓangaren Hanna suna tafe suna hira har suka shiga. A babban falo suka zauna. Hanna ta shiga kicin ta ɗauko lemon gwangwani guda uku wanda aka yi shi da kwakwa ta ɗora a kan faranti.
Ta zo ta ɗora a kan center table. Ta ɗauki ɗaya ta buɗe, ta durƙusa har ƙasa ta miƙa Haisam, ta ɗauko wani ta buɗe, ta durƙusa ta miƙa wa Ramla, sannan ta ɗauko na ƙarshen ta buɗe. Ta koma kan doguwar kujera kusa da Haisam ta zauna. Ramla na ɗaya gefen nashi, suna shan lemo suna kallon satellite tashar African Magic. Wani Nigerian fim ne ake mai daɗi mai suna The Last Offer. Fim ɗin ya yi musu kyau matuƙa saboda tsantsar soyayya ce ake yi a ciki. Ba su iya tashi daga kallon nan ba sai da fim ɗin ya ƙare. Ƙarfe 1:30 na dare Haisam ya dubi agogo, ya sauri ya miƙe ya dubi Ramla ya ce, "Anti, ya kamata mu tafi haka, kada mu takura Hanna ko tana so ta je ta kwanta ta yi bacci. Na san yau dan bana nan sai ta fi sakewa ta yi juyi a kan gado yadda take so." Hanna ta kalle shi ta yi murmushi ta sunkuyar da kai. Ramla ta tuntsire da dariya ta ce, "Sai kai yallaɓai, ka cika tsokana. Kana so dai ka ga cewa ƙanwata yau ta zama gwauruwa da ƙyar in za ta iya bacci." Hanna ba ta ce musu komai ba, ta yi murmushi kawai. Ta miƙe ta je ta kashe talabijin ɗin. Ta kwashe gwangwanayen lemon da suka sha ta kai kicin. Ta fito ta iske Haisam a tsaye a tsakiyar falon. Ramla tana zaune har yanzu. Hanna ta ce, "Mu je in raka ku." Ramla ta ce, "Ai ke muka rako, ko rakiyar kura ake so a yi ne? Bar shi ƙanwata, mu biyu ne fa." Haisam ya yi murmushi cikin tsokana ya ce, "Na san tsoro kike ji, mu je in raka ki sama ki kwanta." Hanna ta ɗan harare shi ta ce, "Tsoron me? Ni ba tsoro nake ji ba, yanzu ma kallo zan ci gaba da yi." Haisam ya ce, "Ai sama ma da kallo, mu je saman sai ki yi kallon." Ya juya ya kalli Ramla ya ce, "Ki jira ni don Allah minti 2, zan raka wannan gwauruwan ne." Ramla ta yi dariya ta ce, "Ka cika tsokana. Wace irin gwauruwa bayan ga ta ga mijinta a kusa da ita? In kuma kana ganin ba za ta iya kwanciya ita kaɗai ba, ta zo mu je mu kwana a ɓangare na." Haisam ya ce, "Hanna, kin ji, in ba za ki iya kwana ba ki zo mu je." Hanna ta yi dariya ta ce, "Anti Ramla, sai da safe, babu komai, zan iya kwana, ba tsoro nake ji ba." Ta wuce ta fara hawa sama, Haisam na biye da ita. Suna shiga ɗaki Haisam ya jawo ta ya rungume ta ya kalle ta ya ce, "Faɗa min gaskiya, yau za ki iya barci da bana nan ko ba za ki iya ba?" Hanna ta sulale daga ƙirjinsa ta nufi ƙofar banɗakinta. Ta juyo ta yi masa fari da ido ta ce, "Me yasa ka damu da sanin halin da zan shiga? Kai dai kana tare da uwar gidan kai ba kana tare da uwar gidanka ba?" Haisam ya riƙe baki ya ce, "A tambaya kike me yasa na damu da halin da za ki shiga? Hanna, kin manta Haisam da Hanna ko?" Hanna ta yi murmushi ta ce, "To ya haƙuri, tunda tambaya kai zan faɗa maka." Ta murɗe ƙofar banɗaki ta shiga, ta juyo ta duba Haisam ta kashe ido ta ce, "Daren yau zai zame min marayan dare. Don haka zan ji kamar shekara ɗaya na rasa ka. Zan ƙagu gari ya waye ne wani daren ya yi domin ka dawo gare ni. Guzurin da zan baka shi ne zuciyata tana gare ka, amma kai ban san ko za ka bar min zuciyarka gaba ɗaya ba. Sai dai ka ɗan gutsuro min rabi kawai ka bani, saboda idan ka bani gaba ɗaya zan shiga haƙƙin abokiyar zamana. Tunda yanzu yaya Haisam ba na Hanna ba ne ita kaɗai." Haisam ya yi murmushi ya gyaɗa kai ya ce, "Na gode Hanna, kin yi gaskiya, kuma na yi farin ciki da kike saka ni a kan hanyar adalci a tsakaninku. Kin iya magana, kin iya tsara zance mai daɗi. Ƙanwata, zan tafi. Zan tafi da zuciyarki gaba ɗaya, amma gaskiya ni ma sai na yi da gaske zan iya bar miki rabin zuciyarta saboda gaba ɗayanta tana gare ki." Yana nufin inda Hanna take a hankali ya ƙaraso bakin ƙofar inda take tsayuwa. Sannan suka zuba wa juna ido mai cike da soyayya, tamkar kada su rabu da juna. Can Haisam ya nisa ya ce, "Allah ya jarrabe ni da wani ciwo mai tsanani wanda na rasa maganinsa. Sai daga baya Allah ya saukar min da maganin ciwon, saboda daman kowace cuta sai da aka saukar da maganinta kafin a saukar da ita." Hanna ta kalle shi cikin mamaki ta ce, "Cuta, wace irin cuta yayana?" Ya yi murmushi ya juya yana tafiya a hankali ya nufo ƙofar fita. Hanna ta fito daga banɗakin ta tsaya tana kallon zuciyarta cike da zulumin kada ya tafi bai fahimtar da ita abin da yake nufi da wannan kalaman nashi ba. Ya sa hannu ya buɗe ƙofar ɗakin sannan ya juyo ya dube ta ya murmushi ya ce, "Cutar ita ce tsananin son ki, maganinta kuma da na samu wacce nake so ɗin." Hanna Hanna, na so ki ina kuma son ki, kuma ba zan daina son ki ba har abada. Sai da safe, ki yi barci lafiya. Ya fita ya jawo mata ƙofa ya rufe. Da ban ɗaki za ta shiga ta yi wanka sai ta tsinci kanta ta nufi gado ta jawo filo ta kifa a kanta. Tana murmushi zuciyarta cike da farin ciki da shauƙin soyayya. Ta samu soyayyar wanda take tsananin so. Wata danƙararriyar soyayya ce take yi wa Haisam ɗin, wacce take narkewa tana sake hawa kanta. Ta lumshe ido sai ta hango kyakkyawar fuskar shi, ta ji kamar muryarsa na yi mata raɗa a kunnuwanta. Haisam na saukowa ya nufo inda Ramla take zaune ya sa hannu ya tashe ta tsaye. Ya ce, uwar gidana ki yi haƙuri, kin san baƙuwar kwanan sabon waje. Dole in tattaushe ta in ba ta haƙuri. Ramla ta ji wani haushi ya tokare mata wuya. Ta dube shi sosai ta ga gaba ɗaya kalarsa gaba ɗaya sun canja, muryarsa ma ta canja. Ta tabbatar a cikin shauƙin so yake. Lallai Hanna ta caccako danƙararriyar soyayya da ke cikin zuciyarsa. Ta fusge jikinta daga hannuwansa ta juya masa baya cikin fushi ta ce, haka za ka ce mana in yi haƙuri? Kana can kuna ta raƙashewa. Ni kuma ka bar ni a nan ko? Wato kana wani kashe min murya, to an har kwana 10 da na baka bai yi maka ba, ka koma ni sai in yi tafiyata. Kafin ta rufe bakinta Haisam ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tsam a ƙirjinsa. Yana cewa, haba Anty Ramla, ina yaban ki sallah kar ki zo ki kasa awwala, kar fa ki ɓata rawarki da tsalle mana. Babu wani raƙashewa juna zuciya da muka yi. Cewa na yi fa ta tofa addu'a a kowace kusurwa na ɗakin, shi ne shi kenan fa abin da na ce mata. Wannan idon nawa kuwa da kika ga ya zama haka, barci ne a ciki, muryata kuma mura nake yi. Ta harare shi ta ce, na ga alamar mura ce ta kama ka, amma a yanzu dai da ka hau sama ko? Haisam ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, na ga alama yau Ramla, so kike ki rikice min, yau rigima kike ji, zo in goya ki mu tafi. Ba ta yi niyyar yin dariya ba dariyar ta subuce mata, ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, ƙyale ni ba wani goyo. Haisam ya jawo ta da ƙarfi ya ce, wai dole sai ya goya ta. Ramla ta ce, to tsuguna in hau sai mu tafi. Haisam ya tsuguno, Ramla ta haye bayansa, sannan ya fito ya lalubo makulli na aljihunsa ya kulle ta baya. Ramla ta ce, a ya za a kulle ta a ciki? Haisam ya ce, makullinta ai yana wajenta, in ta zo sai ta buɗe ta ciki. Ya fara tafiya ya nufi ɓangaren Ramla, can ya tsaya cak, tsakiyar hanya ya ce, wai nauyi sauko haka goyon ya isa, ki ƙarasa da ƙafarki. Kin san fa ba ke kaɗai ba ce. Ramla ta harari ƙeyarsa ta ce, in ba ni kaɗai ba ce ni da wa nake? Ya dariya ya ce, ke da ta cikin cikinki mana. Ta ɗan ja kunnensa ta ce, daga faɗa maka magana har ka fara kwayayato da ni ko? Saura ka dinga faɗa har kowa ya san ina da ciki. Kuma ba zan sauka ba sai ka kai ni har cikin gida. Shi ne punishment ɗin da zan baka. Kuma idan ku maza dama idan kuka yi sabuwar amarya sai dai uwar gidan ta toshe kunnuwanta ta rufe idanuwanta ta daina kallon ku saboda wannan zumuɗin sai kun yi shi. Yarinya fa sai da ta ce ma ba tsoro take ji ba, amma kai a dole wai ka dage wai tana jin tsoro sai ka raka ta, shi ne za ka wani tafi ka bar ni. Ramla na baya tana yi wa Haisam shi tana ta yi wa Haisam tsiya, shi kuma yana tafiya yana dariya a ciki. Har kan gado ya kai Ramla sannan ta sauko ta shiga ban ɗaki, shi kuma ya miƙe a kan gado yana nishi, wai bayansa ya kusa karyewa saboda nauyin Ramla da ɗan cikinta. Ramla da jiyo shi tana wanka tana dariya, tana cewa ka san ta dai. Bayan Ramla ta fito daga wanka ne shi ma ya tashi ya shiga wanka. Ya fito ɗaure da tawul a jikinsa ko kayansa bai sa ba Ramla ta fara ɗane bayansa, wai sai ya kai ta ta yi kwalliya tukunna. Nan dai suka yi ta kokawa ita tana sai ya kai ta ta yi kwalliya. Shi kuma yana ba zai kai ta ba, ba ya son bayansa ya ɓalle. Haka dai suka faranta wa junansu rai suka kwanta bacci. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin.
Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.